Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 27.
Ya aka yi rikodin ɗin wayar yake a wayarsa? Gabanta ya faɗi, ta faddo ido tare da dafe ƙirji. Nasir? Ya gyaɗa kai. Haka sunansa, ni ɗin ma ba mu haɗu ba. Mamaki sosai ya kama ta tare da tausayinsa. Mutumin kirki kamar sa a ce yana da wannan muguwar mata? Ta tuno Nur, sai ta ji bata kyauta Nasir da Nur ɗin ba, san bata dace da su ba. Amma fa na mata fatan shirya saboda su ɗin. Ta faɗa masa yadda suka ɗan yi shiri da Nasir ɗin, har zuwa ranar da ta kira shi saboda Bila. Ta kuma faɗa masa tun daga ranar da ta fara kiranta a wayar, har lokacin da ta gudu da ita a mota zuwa yanzu. Mamaki ba ɗan kaɗan ba, duk da bai ji haushin abin da ta yi masa ba, amma bai ji daɗin yadda za ta yi abu kamar haka ba. Bilan da ya sani mai sanyin hali da alkunya. A karo na farko kenan da ya buɗe baki ya ba wani labarin Bila. Sai Lailan a yanzu. Sai ya ji daɗi kuma sosai a ransa. Dan shi kai tsaye ma ba zai ce yana da wani abokin hira da ya wuce Khalid ba. Hira dai sosai ta abokantaka. Allah ya ji kan mami da rahama. Ta faɗa a sanyaye. Duba daɗi take jinta. Yanzu aka wa zai kalli FJ tunanin yana da wata damuwa. Shi ba mahaifiya ba, ba jituwa da mahaifi ba, sannan a dinga taraka da sharri babi babi? Me ya plan ɗinki a yanzu? Ya katse tunaninta, tunda ya san maganar rashin komawar ta aiki. Ta ɗan ɗaga kafaɗar ta irin yadda yake yi. Dole ki samu wani abun. In kika zauna haka ba za ki ji daɗin zaman ba. Kuma haka ne, dan kwana biyu na da ta yi a gida sai ta ji ranar na mata tsawo. Da tana tunanin ko kawai ta koma makaranta ne. Ko in taya ki tunanin? Ta ɗan yi dariya tana ɗaga kai. Ina ganin gara ki yi abin da kika fi iyawa kuma kike da interest a kai. Me yasa ba za ki ke yin abincin ko a cikin gida ba? Yadda na ga mata suna yi, sai a riƙa saka oda. Ta ɗan yi shiru. Ita wannan tunanin ma san bai zo mata ba. Kuma shawarar ta mata daɗi. Matsala yadda za ta samu kwastoma ɗin ne aiki. Za a siya fa, kar ki damu, kawai ki fara ɗin in dai kina so. Ta gyaɗa kai. Zan yi ɗin insha Allah. Zan yi magana da su Umma. Good girl. Amma kina buƙatar grant ai. Nawa kike ganin zai miki? Ta yi dariya. Zan yi da kuɗin da nake da shi, baba ma zai bani. Ya kalli agogon hannunsa. Za mu yi magana dai. Ni ma fa na iya kasuwar nan. Zan taya ki planning. An gama. Call me whenever you miss me. Ya faɗa lokacin da ya shiga motar. Sai ya waigo yana kashe mata ido. Ta girgiza kai kawai ta juya ta tafi. Yadda ta bar Farha a kwance haka ta da ta same ta. Ta rasa me ke damunta a kwana biyun nan, duk ta yi wani sukuku da ita. Duk wannan rawar kan babu. Wayarta ma ta lura kashe ta take. Tambayar duniya ta yi mata sai ta ce ba komai. Ta sha taɓa jikinta ta ji ko zafin zazzaɓi ne, amma ƙalau take jinta. Wani lokacin ne ma take cewa kanta na ciwo. Baba matan yana tsokanarta akan ko exam ɗin ce ta ladabtar da ita, har ya fara tambayar ko dai ba ta da lafiya ne. Zare ta saka mata ido ne tukunna ta ga iyaka gudun ruwanta. Dan har Mina ta kira ta tambaye ta ko akwai abin da ya faru, ta ce mata bata sani ba ita ma. Ta inda bayan kiran ta zo har gida sun taru sun tambaye ta, ta ce ba komai. Farha ko tun ranar da ta je wajen Jazi ta dawo, Umma ta so fara mata faɗa, amma sai ta ce hostel suka je suka ƙarasa karatun da ba su gama ba, kuma ba interval, sannan ba su samu abin hawa da wuri ba, sai kawai ta ƙyale ta. Musamman da hankalinsu duk yana wajen Laila a ranar. Ta ji daɗin yadda Lailan bata nan, ta yadda ta kwanta ta sha kukan takaicin da Jazi ya ƙunsa mata. Wato ita zai raina wayo ya kawalci da ita? Ya jira ya ga irin rashin mutuncin da za ta kira shi ta yi masa gobe. Sai da asuba ta yi karatun exam ɗin ranar, dan ma dai test biyu suka yi, kuma duk ta yi karatu. Yanzu sai ya zama kamar maimaitawa kawai take, kuma tun da exams ɗin ta rana ce. Allah Allah take dai su fito, dan ma daga ita saura ɗaya su gama. To idan ta fito za ta kira Jazi ta ci masa mutunci ne, sannan kuma ta nemi wata hanyar, tunda wannan kan babu ita a ciki. Dan ma dai Laila suna wannan case ɗin ne, balle ta lallaɓa ta ko ta wajenta ne ta haɗa ta da FJ ɗin. Dan da dai ta kula hanyoyin ba masu sauƙi ba ne, gara ta bi ta mata biyayya ta samu abin da take so. Don wallahi in ma san FJ ɗin take yi, sai dai ya dawo wajenta. Wuyarta dai su haɗu, ya karanci tarin soyayya da take masa a cikin idanuwanta da labban bakinta da za ta sarrafa. Tana fitowa exam ta kunna data, sai ga saƙon Jazi ta hango ta TikTok. Sai da ta watsa masa zagi kafin ta shiga. Ki shirya ki zo yau, za mu koma wajen irin kuɗi. Waye haka?
Ta tura masa, sai gashi ta ga yana typing. Alhaji mana, inda muka je jiya. Aikin bani kunya gaskiya. Amma ba komai, yau dai ki samu al'amuran su daidaita, wallahi kina cikin alkhairi. Dan ba wani banza FJ ba, kowa kika tunkara za ki samu. Wani malolo ya tsaya mata a wuya, ga haushinsa da take ji. Tana son ta zazzaga masa kalar zagin da ta riƙa tattarawa a cikin kanta, sannan yanzu ya zagi FJ? Ta fara turawa, kafin ta tafi yin typing, sai ta ji alamun mota a bayanta. Ta ɗan waiga ta ga mota ce leliya tana ɗauke mata ido. Sai kuma ta ga na ciki yana ƙoƙarin fitowa. Sai ta kashe data ta tsaya, dan a zatanta ko zai yi tambaya ne. Yana da tsaho da duhun fata, amma kuma kai tsaye za ta faɗi cewar ɗan gayu ne sosai, yadda fatarsa ke kwance da kuma yanayin kayan jikinsa brown ɗin shadda ce, ɗinkin irin wanda take gani a wajen samarin zamani ne masu kuɗi a IG. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ta amsa. Please zaki tafi gida ne? Zan iya ajiye ki? Ta ɗan yi tsaye. To ai ita ko da wasa ma bata zaci wai zai mata magana kalar wannan ba. Please, akwai rana. Sai kuma ta kalli saman, kamar tana son tabbatar da rana. 4 ta wuce, amma har lokacin da sauran rana. Ok, kawai ta faɗa. Sai ta ga yayi murmushi. Ya koma ya buɗe mata mota da kansa ta shiga. Sai da suka kusa fita gida ce mata, suna na Faruku Dikko. Muna Kaduna ne, ni kuma ina aiki a Abuja. Amma kakannina duka suna nan Katsina. Wow, masha Allah. Ya hau titi sosai kafin ya ce, ina muka nufa? Tudun Matawalle. Ka san gari ne sosai? Ya yi dariya. Ba jima na faɗa miki kakannina duk suna nan. Kenan dai garinmu ne ko? Haka ne. Duk sallah da wani dogon hutu a nan muke yi. Ta gyaɗa kai. So biki faɗa min naki sunan ba. Rowa? Farha. Sunan ma na ‘yan gayu ne kamar dai ke. Ta yi dariya. Sama-sama suke ɗan hira, yawanci duk akan karatunta ne yake tambayar ta har suka iso. Har ƙofar gidansu ya aje ta, sannan ya miƙa mata wayarsa. Ana bani namba ranki ya daɗe. Ta karɓa ta saka masa, ya kira ta sannan ya yi saving. Ita ma ta yi, kafin ya mata godiya ya tafi. Haka kawai sai ta jiranta ya yi fari. Ƙuncinta duk ya warware, kai tsaye ma sai ta yanke banza kawai za ta yi da Jazi. Idan ta je ma za ta yi unfollowing ɗin shi, ta yi blocking ɗinsa har nambarsa. Da ta isa gida sai ta tarar da Laila. Ta yi mata sane da Allah ya tsare gaba. Tana ta faɗan abin da ya faru da nuna ɓacin rai dudan ta samu kan Laila. Bayan ta sa waya a caji ta yi wanka, a ɗakin Umma ta ci abinci suka dinga hira, har ta taya Umma aikin tuwon dare, abin da ya gwanin ban mamaki. Sai dare ta koma ɗakinsu ta cire wayarta da tuni ta cika. Miss call ta gani har guda biyar, ɗaya Faruk, huɗun kuma din na Jazi. Ta ja tsaki, da ta kunna data sakonsa ta hango bi da bi, tana mamakin me yake ta faɗa ne haka. Ta dai hango ni zaki raina wayo? To ba a haka da ni ai. Cikin ɓacin rai ta shiga don ta blocking ɗinsa. Ba zai ɓata mata rai ba, haka kawai ta samu ta dawo daidai. Abin da ta hango ya saka numfashin ta tsayawa na wucin gadi. Ta ji wani irin tashin hankali da bata taɓa sanin akwai shi a duniya ba. Idan wani zai kalle da zufar da ta karyo mata a lokaci ɗaya, za a tambayi ko ba ta da lafiya ne. Hannunta na rawa ta buɗe hoton sosai na farko da take ganin ta ɗaure da towel. Ta tuna lokacin da take jiran a zo a canza mata wasu kayan ne, na ƙasan shi ma har da bidiyo. Akwai wanda take saka kayan ma, sannan akwai na kayan jikinta. Akwai lokacin da ta fita waje kenan da za su tafi kafin ta sauke gyalanta. Me kenan? Tun kafin na watso miki na gidan irin kuɗi ki zo da ƙafafuwanki ki same ni wallahi. Har kuɗi ai ya ce ya baki. Dan kin ga ana lallaɓa ki? Hannunta na rawa ta goge duka saƙonnin sannan ta yi blocking ɗinsa. Ranar ita da bacci kan kowa ya kama jiharsa. Wani irin bala'i ne ta sa kanta haka? Har sai da ta yi sallah asuba kafin ta kwanta baccin wahala ya ɗauke ta. Kuma tana tashi ta kunna data, wasu hotunan dai aka sake turo mata, wannan karan ta WhatsApp. Na rantse da Allah kika sake blocking ɗina sai dai ki tsinci hotunan ki na kafe a TikTok da Facebook. Kuma dan girman Allah kar ki zo a ƙarasa sabgar nan ki ga ikon Allah. Sai kawai ta fashe da kuka cikin rashin sanin abin yi. Shi kenan sai ya addabi rayuwarta ya hana ta sakar da barazana? Kullum maganarsa idan bata zo ba sai ya kafe hotunanta da maganganun banza? Sai dai ta shiga toilet ta yi ta kuka. A firgicen nan ta gama sauran jarabawarta. Ba ta da tabbacin ma abin da ta rubuta daidai ne ko a'a. Ta rasa wa za ta faɗa wannan magana ya fahimce ta. Ta sha yunƙurin faɗa wa Laila, musamman in ta tsare ta da tambaya, amma kuma sai ta danne magana.
In kuma ta faɗa Bila ma ai dariya za ta mata. Kuma dai abin da ta yi wa Laila ya bata tsoro. Dan za ta iya mata hakan, tunda yanzu halinta ya fito tare da manufarta. Ita ai babu ita babu Bila ma, tunda maƙiyar FJ ce. Yau ɗin ma haka ta tashi sukuku, dan duk wanda ya ganta zai ɗauka cutar amai da gudawa take, yadda ta wani tsure ta rame. A yau kuma ya bata kwana 7, shi ma don irin kuɗi ya yi tafiya. Kuma kamar yadda ya gargaɗe shi idan ya dawo ya kawo masa yarinyar shi, shi ma haka ya bata notice na kwana 7. Duk kuwa da roƙo da magiya da haƙurin da take bashi ba dare ba rana. Har cewa tai za ta tura masa waɗannan kuɗin da irin kuɗi ya bata. Amma ya nuna san bai san wannan kuɗin ba, dan zai samu waɗanda suka fi haka idan ta je ɗin. Ƙwalla ta cika idonta tab. Ita dai ta sani babu yadda za a ta je ta kai kanta wajen saurayi ma, bare wannan darjejen mutumin da babu Allah a ransa. Da soyayya ma bata jin za ta iya, balle da dole. Idan kuma bata je ba, kamar yadda ya faɗa ɗin ne zai kafe hotunan nata. Kuma ta san ba abu ne mai wahala a wajen 'yan TikTok ba, ba sa jin komai su tozarta mutum. Sun yi abin da ya fi wannan muni ma, bare ita. Kuma babban bala'i bata san bayanan da za a koro a bayan hotunan ba. A ɓata mata rayuwa haka kawai, shi kenan ta yi bi babu. Ta ɗauki waya za ta kashe kenan kiran Faruk duk ya shigo. Kamar ta katse, sai kuma ta tuna su bi tana missing call ɗinsa, sai kawai ta ɗauka. Gaske kam, Laraba ta ba ranar sa'a, ya faɗa bayan da ta ɗaga kiran. Ta ɗan yi murmushin da bai fita ba. Fatan dai kina lafiya. Lafiya lau fa, ina wuni? Lafiya lau. Amma me yasa nake jin kamar baki da lafiya? In zo in ganki? A'a, lafiya ta ƙalau. Kan na sake na zo kenan? Ya bata dariya. Ban ce ba. Okay, ga nan cikin minti 30, okay? Okay. Ta faɗi tana kasa yi masa gardama. Maza sukan bata matuƙar haushi idan suna shige mata, musamman da ke ganin kamar suna son yi wa FJ shishigi ne. Amma gashi yanzu babu ko gardama take amsa gayyatar wani. Sai kawai ta tashi ta sake wanka, ta wanke fuskarta sosai. Rashin son kwallinta sai da ta shafa, saboda yadda idanunta suka yi zuru-zuru. Ta shafa pink ɗin lip gloss, ta kalli kanta a madubi, sai ta ci ta ba kanta tausayi. Ita kanta ta yi kewar kanta. Ji ta yi ƙwalla na shirin zubo mata, ta bar wajen. Laila da ta shigo ta kalle ta ta ce, "An warke kenan, sai ina?" Ba wani waje zan je ba. Wayarta ta yi ƙara ta ɗaga. Okay, ina zuwa, kawai ta faɗa ta kashe kiran. Ta ɗauki mayafin abaya da ta sa ta yafa. Tana kallon murmushin da Laila ke yi, ita dai bata ce mata komai ba. Umma ta leƙa ta faɗa mata za ta fita waje kafin ta wuce. Wata yarinya ta gani akan motarsa, sai kiciniya suke, kowa na son ya kwaci chocolate ɗin da take gani a hannunsu. Abin ya bata dariya yadda ya dage shi ma kamar wani ƙaramin yaro. Sannu da aiki. Ya jiyo, sai ya sakar wa yarinya, ita kuma ta sa ihun murna. Meet my daughter, daga babanta sai ni. Me sunanta? Ta faɗi tana wucewa wajenta. Hidaya, sunan umma mu ta ci, Rabi'atu. Hidaya ta miƙo mata chocolate ɗin sai ta girgiza kai. Ki shanye abinki ki fa an kulki ba. Sai ta kama dariya. Farha na son yara sosai. Tare suka yi ta surutunsu, suka bar Faruk ɗin tsaye sake da baki. Ikon Allah, ni kawai an maida ni hoto. Sai ta yi dariya. Ta sako da Hidaya daga kan mota ta kama hannunta sannan ta ce masa, "Ina zuwa, zan kai ta su gaisa da sistata." Ya gyaɗa kai, kuma sai ta ga ya ji daɗi sosai, da alama yana son yarinyar. Ko ita da yanzu ta fara ganin ta ta shiga ranta, kuma da alamun mamanta ta iya kula da yara. Dan tsaf take cikin ‘yar doguwar rigarta ta kanti, kanta a mata twisting da gashinta mai taushi. Sai farar bandana da aka saka mata a kai, ga ƙamshi da ke tashi a jikinta. Za ta so Laila ta ganta, don ta fi ta son yara sosai. Ta kuwa ji daɗin ganinta, don riƙe ta tai a wajenta sai da Faruk ɗin ya tashi tafiya sannan ta dawo ta fito da ita. Ya faɗa mata gobe zai koma Abuja saboda aiki. Wannan zuwa na Faruk shi ya yaye mata kunci da fargaba da take ciki na ɗan lokaci, har ta samu kunna data gab da za ta kwanta. Sai dai Jazi ya sake hautsina mata duniyarta da rikitattun saƙonninsa na barazana. Me haɗa ka da oda oven? Girki ka iya ko me? Khalid ya faɗa yana bin FJ ɗin da ido, fuskarsa a tamke, don ya fara fahimtar karatun nasa. Wannan haɗe ran fadadi, ya faɗa. Har Khalid ɗin ya so ya dariya, to amma da yake so yake yi wa tufkar hanci, da fara Nabila, yanzu kuma wata Laila can? Ai ba ma zai yiwu ba. A lokacin da ya fara shige wa Nabila, bulala ne kawai bai sa ya zane Fahad ba.
Kuma dai ba zai iya tasa shi a gaba ya ce kar ya sake kula ta ba. Tunda ma lallaɓa Fahad ɗin yake samu dai ya nasara akan waƙar, ya zama manaja ɗinsa. So yake nan da wasu shekaru ya zama kamar uncle ɗinsa Lukman. Don haka baya son wani abu da zai tare gaban Fahad ɗin har sai ya tabbatar da ya isa inda yake so. Ta haka ne shi ma zai samu abin da yake son. Shi yasa kullum yake nuna masa ba shi da lokacin duk wasu abokanansa. Ya nuna masa su biyu sun ishi junansu, inda yana son burinsa ya cika. Idan ya ga mata a kusa da su ko ta yaya sai ya janye su daga jikinsa, baya son kowa ya raɓe shi in ba abin da ya shafi waƙar ba ne, ko wani ci gaban da zai shafi waƙar. Kuma tun da ya sa a FJ ɗin ba mai kula-kulan 'yan mata ba ne, saboda rashin hayaniyarsa, sai abin ya zo masa da sauƙi. Sai rana ɗaya kawai wata Nabila ta zo ta janye hankalinsa? ‘Yar ƙauye, ‘yar talla ƙazama? Yadda kuma ya ga kullum abin gaba yake, har wata rana ya tambaye shi, wai yarinyar nan santa kake kome? Sai ya girgiza kai kawai a lokacin ya koma wajen aikin da yake. Da haka ya sa wa ransa cewar FJ kawai yana son taɓa yarinyar ne. Idan haka ta faru shi kenan hankalinsa ya kwanta, ya ƙyale ta, tunda ya samu abin da yake so. Bai san yadda zai hakan ta faru ba, har sai wani zuwa da ya zo ya gansa tare, ya yi amfani da ƙwayoyin da yake ta faman yawo da su ya narka masa a lemo ya bashi. Kuma duk wani abu da ya biyo baya akan idonsa ne. Dan shi ya fara kai magana wajen mai gari akan yana tsoron halin da za su faɗa idan hakan ta ci gaba. Ya kuma haska masa ya tabbatar ya bi hanyar da zai sanar da Honorable Jamil, tunda ya san ba zai taɓa barin abin da zai zubar masa da kima ba, dole zai raba shi da garin. Hakan kuwa aka yi. Shi ne yanzu kuma zai jawo wata Laila a lokacin da yake tsaka da ganiyarsa, lokacin da aka san shi kuma ake ci gaba da saninsa. Har gashi Oga Lukman ya ce zai buɗe branch, kuma ya tabbatar da shi zai riƙa tafiyar da komai da kowa da ke ƙarƙashin agency ɗin. Sai kawai ta zo ta fara neman kwashe roman da ya sha wahala da zufar tarawa? Ƙara waya FJ ya maido shi hankalinsa. Yana ɗaukar wayar ya miƙe. Gani nan dai zuwa gidan, ni ma ina neman ki ai. Ya faɗi bayan da ya ɗaga wayar. Tun jiya take kiransa akan ya zo gida, bai samu ya je ɗin ba. Da haka sai kawai kai tsaye zarce gidan. Yana isa kuma gyalenta kawai ta saka suka fita. Duk da tana son yi masa magana ne akan mami, ganin yadda yake cikin nishaɗi sai ta yi shiru. Har suka daɗin duk bata cikin nutsuwa amma ta danne, don ba ta son ta ɓata masa wannan farin cikin da take gani a tattare da shi. Kin buɗe page ɗin wai? Ya tambaya. Yaya, na haddace kayan nan fa, kuma duk na yi screenshot, da mun je siya kawai za a yi. Kin tabbatar su kenan abin da ake buƙata, Aira? Ta yi dariya. Yaya, kamar na kira matan nan, Allah ku zo ku siya tare. Ta faɗi tana kwaɓe fuska. Dan ba tun yau take following matar ba. ‘Yar Legas ce, kayan kicin take siyarwa da recommending ko da ba za ka siya a wajenta ba. Wani lokacin za ta haɗa duk wasu kayan kicin na wuta da mace za ta buƙata, har jerawa take yi, sai ki biyar da ta kawai ki shirya kicin ɗinki. To kuma masu son fara content na abinci, snacks, za ta nuna musu abubuwan da ake buƙata tun daga kan background zuwa kayan aikin, oven, mixer, fryer, blender. Yadda take koyarwa ko ba fashion ɗinka ba ne, sai ka ji kana so. Shi yasa Aira ke bibiyar ta koyaushe, har oda ta taɓa yi a wajen distributors ɗinta na nan Katsina. Shi yasa Fahad na tambayar ta me da me wacce za ta fara business ɗin abinci take buƙata, sai kawai ta buɗe masa shafin ta kai tsaye, ya ce su je to tunda akwai wani a nan ɗin. Ita ɗin ta sha kallo bayan sun isa, sai kawai ta faɗa abin da suke buƙata. A take aka haɗa komai aka yi packaging, ya biya aka kai masa mota. Wai yayi kwangila aka baka ne? Ta faɗa cike da tsokana, don ita bata taɓa jin yayi magana wata mace ba a rayuwarsa. Ko za ki je? Ya tambaya kai tsaye, kamar za ta yi tsalle ta gyaɗa kai. Gida suka koma, ya ce ta yi kwalliya, minti 30 ya bata. Shi ɗin ma wanka ya sake yi, sanda ya fito har ta shirya. Sai kawai ta saki baki tana kallonsa. Yaya, kai ne? Aira ce, ya faɗi, sai ta kama dariya. To yaushe ta taɓa ganinsa da wasu manyan kaya ma? Tun wasu shekaru a baya da suke zuwa sallar Idi duka gidan. Kayan sun masa kyau sosai, ɗinkin daidai shi har da hula ya saka. Gaskiya antin tamu ta dace, ta more. Idan kin gama surutun ki same ni a hanya. Ya yi gaba, ta zira takalma da sauri, kafin su bar falon Daddy ya shigo. Shi ɗin ma tsayawa yana kallon Fahad. Ya gaida shi zai wuce. Tare za ku fita? Ya nuna Aira. Eh, ya ba shi amsa. Ok, ina son ganin ka in kun dawo. Yadda ya magana fuska a sake ya ba shi mamaki ƙwarai. Unguwa Ami ta je? Ya tambayi Aira bayan sun shiga mota. Dan ya yi zaton ma ko da Daddy suka fita, Dan da ta saba bin shi wajen taruka ko wani abin. Kai kawai ta girgiza, kuma sai ta ci sa'a bai sake magana ba.
To fa, ga dukkan alamu dai FJ da gaske yake akan Laila. To koya za su ƙare da Farha? Ta, lallai da akwai ƙura. Wai na ce ba? Ina mami ta shiga ne? Tun da aka kama Bila fa ta ɓace ɓat. To, ma ji magani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.